Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka.
Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin.
Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani. Hukuncin kisa ne kawai zai yi maganin fyaɗe a ƙasar Najeriya. Masu rajin kare haƙƙin yara a Najeriya na ganin cewa za a ci gaba da fuskantar matsalar fyaɗe ga ƙananan yara a ƙasar matuƙar gwamnati ba ta fara aiwatar da hukuncin kisa akan masu aikata irin wannan laifi ba. A makon da ya gabata daidai labari ya ɓulla na mutuwar wata budurwa a wani coci da ke jami'ar jihar Benin, wanda alamu suka nuna cewa ta mutu ne bayan da wasu maza suka yi mata fyaɗe. Wannan al'amari ya haifar da zanga-zanga da kiraye-kiraye na ganin an yi adalci kan faruwar lamarin. Ko a shafukan sada zumunta mutane sun yi ta Allah wadai da ƙaruwar fyaɗe a ƙasar tare da neman gwamnati ta ɗau ƙwaƙƙwaran matakan kawo ƙarshen wannan bala'i. Shugaban ƙungiyar mata ta Women in Leadership Initiative a Najeriya, Maryam Baba Muhammad, ta shaida BBC cewa fyaɗe ba a kan ƙananan mata kawai ya tsaya ba, har da yara maza. Maryam na ɗaya daga cikin masu hankoron ganin an ƙwato wa waɗanda aka yi wa fyaɗe haƙƙinsu, kuma ta ce sun sha magana da jawo kan hankalin mutane kan wannan mummunan ta'addama, amma ba a yanke musu hukunci ba. Maryam ta ce mutane ba sa magana, sukan yi shiru da sunan kunya ko kare mutunci ko sunan yarinya. Wannan dalili yasa ba a ɗaukan hukunci kuma masu aikata fyaɗe ba sa dainawa. Yanzu shafukan sada zumunta na da ƙarfi, don a wannan lokacin kira namu zai yi tasiri domin an tashi haikan don ganin an shawo kan matsalar. Mai fafutukar ta danganta rashin ɗaukan hukunci da haifar da ƙaruwar fyaɗe kan ƙananan yara a Najeriya. Sannan ta ce a da ana tunanin mata zalla kawai ake yi wa fyaɗe, amma a yanzu maza musamman ƙanana na cikin haɗari su ma. Ba za mu bari wannan maganar ya kwanta ba, sabida mu tabbatar kuma sai mun tabbatar da an ƙwato waɗanda ake ketawa haƙƙinsu. Yara da aka yi wa fyaɗe za ka ga a idonsu ya buɗe, ga rashin nutsuwa da tsoro a wasu lokutan, in ji Maryam. Gwamnatin tarayya dai tuni ta ce ta bayar da umarnin yin bincike da zaƙulo masu hannu kan lamarin.